Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaban karatunmu akan abin da ya shafi HTML. So wannan shine episode 2 wanda insha Allahu ni Ismail Hussein Adam Alfaltawi, kamar yadda aka sani, ni ne dan jagoranci wannan class ɗin tun daga farko har zuwa ƙarshe. So kamar dai yadda muka sani, a ƙarshen wannan class ɗin da muka yi na farko, mun tsaya ne a daidai inda muka ƙirƙiri feji, amma kuma ba mu rubuta komai a ciki ba. So a yanzu abin da za mu yi bayani shine menene ma'anan waɗannan abubuwan da muka ga an yi sa su a cikin tag ɗin nan, sannan menene amfaninsu a cikin HTML. Na farko, kamar dai yadda muka yi amfani da wancan process ɗin muka ƙirƙiri HTML5 document. Wannan shine HTML5 document wanda a farko za ka ga open tag, sai ka ga exclamation mark doc type HTML, sai closing tag. So kafin nan sai mu zo mu faɗa ma wannan shi yake nuna cewa shi wannan HTML5 ne, doc type ɗin nan, exclamation doc type HTML. Sannan HTML na farko shine muna gaya ma browser ɗinmu cewa rubutun da za mu yi na HTML ne. Sannan under HTML ɗin sai muka zo muka ce heading. To gashi nan da na taɓa ya zo ya mana tagging daidai nan gurin ɗin nan. Gashi arrow ɗin ya taɓa wannan, ya taɓa wannan na ƙasan. So a daidai wannan gurin, dalilin da ya sa wannan open tag ne, ma'ana mun buɗe heading a ɗan saman browser ɗinmu, mun buɗe da wannan title ɗin kenan. Wannan shine title, ma'ana sunan pejin da za mu buɗe. Let's say mu ce home page. Alal misali mu ce home page. Home page ma'ana menu, babban shafinmu kenan, home page. To kaga wannan shine title ɗin heading. Open tag ɗin nan shine title ɗinsa, shine home page. Sai mu yi closing tag, title ɗinmu ya ƙare na home page kenan. To sannan wannan heading ɗin sai mu kulle a iya heading ɗinmu saman, ma'ana website ɗinmu, abin da muke so kawai ya zamo shine wannan ɗinmu, shine home page. So na ga a nan gurin bai nuna mana ba, amma bari mu je mu buɗe shi ta cikin browser. So a daidai nan gurin za mu taɓa sai mu yi saving. To sai mu koma cikin browser ɗinmu, mu koma cikin browser ɗinmu. Sorry, dama sunan da muka yi saving shine my website. To gashi nan kun gani, mywebsite.html. To sai mu taɓa shi. Za mu zo wannan na yi a matsayin default ne browser, to browser ba mai kyau ba ne. Za mu zo mu taɓa nan gurin, amma naku in har dai kuna amfani da wani browser ne na daban, kawai zai buɗe muku a wancan browser ɗin. To wannan ɗin nan mu buɗe a open with. To ga abubuwa nan kala kala. So bari mu zaɓi HTML biyu ɗin nan. Sai mu zo mu ce HTML, mun zaɓi HTML biyu. To gashi nan home page ɗinmu ya fito. Ma'ana wannan pejin sunan shi home page, title ɗinmu kenan.
Sannan daga mun rubuta title, wannan under title kenan. So a nan kuma sai mu tsallaka, mun gama da body a nan. To nan sai mu dawo cikin, ai mun gama da heading a nan gurin gabaki ɗaya, tunda dai iyaka abin da za mu yi a cikin heading shine mu sa sunan pejinmu. To mun sa sunan pejinmu home page. Kada ku ce wannan shine sunan pejinmu, saboda wannan shine sunan folder na HTML ɗinmu. Wannan kuma shine sunan home page ɗinmu, ma'ana shafin yanar gizon da za mu ƙirƙira kenan, ko kuma shafin browser ɗin da za mu ƙirƙira. To sai mu zo nan kuma under heading, under body. Shi body, duk wani abin da za ka ƙirƙira under browser ɗinka, under shafinka, to za ka zuba shi ne a cikin body. Duk wani abin da za ka ƙirƙira, za ka ƙirƙire shi ne a cikin body. To amma kar karatun ya mana yawa, insha Allahu a wannan gurin da mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar a manta dai open tag, dole in har dai ka buɗe open tag na abu, to yana da kyau a ce ka yi closing ɗin shi da close tag. Close tag ɗin nan yana nuna cewa wannan abin da ka buɗe ɗin already ka rufe shi. Wannan ɗan alamun ɗan abu a kwance ɗin nan, alamun haka, bari mu zana muku shi. Wannan haka ɗin shi yake nuna close tag. Haka kuma shine open tag. Wannan shine a taƙaice. Ina ganin kuma a daidai nan za mu tsaida class ɗinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Ismail Hussaini Alfaltawi. Bisalam. Peace.